Gudun Gara, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. To Allah ya rufe asiri, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Na yi wuf na ce insha Allahu ma shi ne. Na faɗa ina mata hararar wasa. Bige mini hannu ta yi. Sai da na gama dafa doyar kafin na sake ɗora mai a wuta na fasa ƙwai na kaɗa, sannan na fara suya. Sadda na gama haɗawa har 8 ta ɗan gota. Na zuba mana a filet sannan na haɗa mana shayi da ganyen shayin Akbar Tea mai flavour ɗin strawberry. Fati ta sauko daga kan katifa tana faɗin, ke dai kamar mayya kin dage sai doya, ga shi nan kin cinye mana lokaci. Ban ko kalle ta ba na yi bismillah na fara cin abinci na ina lumshe ido, saboda yanda ya yi daɗi ga yaji mai daɗi a gefe, yaji garlic da kar hannu. Gyara zama ta yi ita ma ta saka hannu muna ci ina ganin yadda take jin daɗi, tana yi tana kora shayi. Ban ce mata komai ba da kanta ta ce kai ƙawata wallahi ya yi daɗi sosai. Gaskiya gara mu ci mu ƙoshi mu bar cin abinci kamar marasa galihu. Da gefen ido na kalle ta na ci gaba da cin abinci na, sai da na gama na yi ƙat na yi hamdala. Ita ma ta gama ta tattara filet ɗin muka wanke a tare. Na wanke ta karɓa ta ɗauraye su aka mai da su ma'ajiyarsu. A sannan ne na yi magana. 'Yar rainin hankali ai da baki ci ba kin tsaya ki ci indomi ɗin. Hajiyar ina ga boko, kullum ga ki nan ba auki sam kin sa ƙiwuya a gaba ke kika sani dai. A haka muka gama shirin fita kowa ta ɗauki abin da za ta ɗauka. Ɗakinmu muka je na ɗauki wani book sannan muka fito. Muna tsaka da tafiya muka ji tafiya a bayanmu. Kaucewa muka yi ba tare da juyawa mu ga ko wane ne ba. Sai dai kuma wanda muka kauce mawa shi ma bai wuce ba ya ci gaba da tafiya a bayanmu. Waya dai na ji yana yi daga bisani kuma ya tsaya daga gefe, mu kuma muka ci gaba da tafiyarmu. Muna dab da shiga faculty na ji kira a bayana. Hafsa, Malama Hafsa. Duka muka juya. Mai kiran ne ya ƙaraso na ga kamar na taɓa ganinsa, amma na kasa tunawa. Har gabanmu ya iso tare da faɗin Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam muka amsa a tare ni da Fati. Dan Allah Hafsa in ba za ki damu ba ina so na gan ki. Ganin kallon da nake masa ya sa ya sake cewa don Allah minti kaɗan za ki ara mini, ki yi haƙuri. Jin ya haɗa ni da Allah ya sa na baiwa Fati jakar hannuna ta wuce da shi. Ina faɗin don Allah wuce min da shi ina ɗan zuwa na faɗa. Fati ta ce to shi kenan sai kin shigo. Gefe muka koma ni da wannan bawan Allahn ina daga tsaye na ce masa bawan Allah ina jin ka. Ka ga class na fito. Ba na da cikakken lokaci karatu zan shiga. Bawan Allahn nan ya dube ni ya ce sunana Aliyu. Don Allah ko za ki ba ni aron lokacinki kaɗan? Na ce ok ina sauraron ka. Ya ce da farko dai Hafsa na zo nan ne ba don komai ba sai don na sulhunta ku tsakaninki da abokina. Da fatan za ki ba ni haɗin kai. Haɗin kai kamar ya fa? Sannan waye abokin naka? Na tambaya ina ƙara haɗa rai. Haba Hafsa ki daina yin abu kamar ba ki san shi ba. Gaskiya ban san komai ba amma ni ban san ka ba ma balle na san abokin naka. Ok bari in kira shi ya ƙaraso. Sai ki ga ko kin san shi ko a'a. Ok na ce sannan na ƙara gyara tsayuwata da kyau da ganin wanda zai kira. Wayarsa ya ciro da ke aljihun wandonsa. Bayan ya kira lambar ya saka a kunne abokina ka ƙaraso mana. Ban ji abin da aka faɗa daga ɗayan ɓangaren ba na sake jin sa ya ce haba mana tana jiran ka ne fa. Sannan ya kashe wayar. Ina tsaye ina jiran ganin ikon Allah wai zai daidaita tsakanina da abokinsa. Ni ban ma san ko waye ba yake magana a kai. Minti 3 tsakani sai ga abokin nashi ya iso. A yayin da ni kuma na juya baya domin tsayuwar ma ta gundure ni, amma sanin ina da abin yi ya sa ban nemi mu zauna ba. Assalamu alaikum. Muryarsa ta daki dodon kunnena yayin da amanta ya shiga har cikin ƙwaƙwalwata, ya kuma zaga duk wani jini da jijiyoyin jikina. Muryar mutumin da ba zan taɓa manta shi ba ne cikin rayuwata, duk da na riga na birne komai da ya shafe sa a ƙasan zuciyata. Sai dai kwatsam ban yi zato ba sai ga shi kuma a gabana. Mutumin da ya ce na manta na taɓa sanin shi a rayuwa. Mutumin da ya ci mutuncina sannan ya wulaƙanta ni. Ban taɓa tunanin zai iya ko kallo na ba ne a kan hanya a yayin da muka haɗu. Sai ga shi a gabana da sunan an rako shi wajena, to ya yi min mene ne? Na tambayi kaina. Jin sa dab kusa da ni ya sa na dawo daga duniyar tunanin da na antaya, yayin da na juyo ina goge ƙwallar da ke ƙoƙarin sauka daga idanuwana. Matsawa da baya na yi ina mai faɗin Malam lafiya? I'm sorry. Kalmar da ya fara furtawa kenan. Na yatsune fuska na dube sa cikin tsiwata da na kwana biyu ban yi ba na ce sorry for what? Ya ce babe please.
Ban bari ya ƙarasa ba na ce, "Kar ka ƙara kira na baby please. Mene ne haɗina da kai? Waye kai? Ni ban san ka ba." Na faɗa ina ɗan ɗaga murya. Aliyu ne ya matso kusa da mu yana cewa, "Easy madam. Bari na ari bakinsa, don girman Allah Hafsa ki yafe masa, ki kuma saurare ni don Allah." What? Ka san me kake cewa? Da ku da wa za ku dawo yadda kuke a da? Ni ban ma san ku ba tun farko, ban san ko su waye ku ba. Na faɗa ina maka masa harara domin a wuya nake, har muryata na rawa. Ganin sun yi shiru kowa na kallon kowa ya sa na ja tsaki na juya da zummar barin wajen. Amma taku ɗaya na yi na ji an riƙo hannuna. Juyowar da zan yi na wanke sa da mari sannan na ce, "Faruk, kar ka ƙara gigin taɓa ni, ko a mafarki ka yi gigin kai hannunka jikina, ka yi gaggawar farkawa domin ka yi mummunan mafarki. Beautiful nonsense." Na ja tsaki na juya amma haka ya sake shan gabana yana faɗin, "Please Hafsa, na san na yi miki ba daidai ba, don Allah ki yafe min." Ya faɗa tare da haɗe hannayensa duka biyu. Sake ƙoƙarin barin wajen na yi amma ya sake tare ni. Dole ya sa na tsaya don ba na so ya sake kai hannunsa jikina. Aliyu ne ya yi magana wannan karon tare da faɗin, "Hafsa, kowane hukunci kika yi mishi abokina ya cancanci hakan, amma ina mai roƙar masa gafararki, don Allah ki yi haƙuri sannan ki yafe masa kuskuren da ya aikata miki, don Allah ba don halinsa ba." Ya yi maganar da sigar roƙo. Don dole ya sa na dakata na sake tsayawa raina a mugun haɗe. Sannan na ce, "Faruk, na riga na yafe maka, ka je ba na buƙatar neman yafiyarka, na daɗe da yafewa. Excuse me please." Cikin hanzari Aliyu ya ce, "A'a Hafsa, ba za a yi haka ba, don Allah ki tsaya, bayan neman yafiya akwai abin da zai sanar da ke wanda ba ki sani ba. Please ki tsaya, don Allah abokina ya gane kuskure ne. Don Allah ki tsaya ki saurare shi, zan ba ku waje zai yi miki bayani." Na ce, "Don Allah Aliyu ka bar ni na yi tafiyata don ba lokaci ne da ni ba. Wannan tsayuwar ma saboda kai na yi ta, ban da haka da ba zan tsaya inuwa ɗaya da wannan mugun ba." Na faɗa ina hawaye. Aliyu ya ce, "Please dear, ki bar wannan kukan haka don Allah. Ba na so ki ƙara cewa komai please. Kuma kin ce kin yafe, don Allah ki yi haƙuri. Ko ba komai ya kamata a ce kin sani. Don haka zan bar ku ku yi magana." Ba don raina ya so ba na gyaɗa masa kai kawai, don duk maganar da zan yi kuka ne zai biyo baya. Gefe ya ja Faruk, ban san me ya faɗa masa ba kafin suka taho inda nake. Aliyu ya ce, "To Hafsa, ga shi nan za ku yi magana, don Allah ki yi haƙuri. Duk da abin ya riga ya wuce bai kamata a ce an dawo da shi ba, amma ganin ke aka cutar kuma ya kamata ki sani, hakan ya sa na ga dacewar a sanar da ke. Ba mun zo nan don mu tuna miki da ɓacin rai ba ne wanda na san har yanzu kina cikinsa, amma don Allah ki yi haƙuri ki tsaya ki ji abin da ya faru. Na gode ƙwarai da lokacinki da kika ara mana." Ya yi maganar kamar mai nasiha, kafin ya yi taking excuse ya koma gefe. Shiru dukanmu muka yi, kowa da abin da yake tunani cikin zuciyarsa. Ganin ba shi da niyyar magana ga time ɗina yana tafiya ya sa na ce, "Malam, da Allah idan ba ka da abin faɗi ni zan tafi don ba ni da lokaci." Faruk duka abubuwan da Hafsa take ganin su kawai yake tamkar a mafarki. Mamaki yake yi, shin dama haka take, yanda ta rufe ido kamar ba ta taɓa sanin shi ba? Anyways shi ne mai babban laifin. Bai san ya yi nisa a tunani ba sai tsinkayar muryarta kawai ya yi. Hakan ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya shiga. Goge fuskarsa ya yi da tafin hannunsa sannan ya ce, "Da farko dai Hafsa, abin da ya kawo ni biyu ne zuwa uku. Na zo na nemi gafararki sannan na ba ki haƙuri kan cin zarafinki da na yi. Kuma duka na yi ne bisa rashin sanin gaskiya da kuma zafin kishinki da ya rufe mini ido. Wallahi ban taɓa sanin ana samun ciki ba tare da kusantar juna ba sai da a watannin da suka wuce na samu an yi irin wannan case ɗin. Dalilin haka ya sa na gane tabbas na tafka miki babban kuskure kuma na yi miki mummunar fassara bisa kan abin da ba ki da masaniya a kai. You are totally innocent. Don Allah Hafsa ki yafe mini." Jin sa kawai nake yana wani soki burutsun shi, don ba fahimtar komai nake ba, ba ni da burin da ya wuce na bar wajen na je na yi abin da ke gabana. Ganin yana ɓata min lokaci da dogon bayaninsa, hakan ya sa na yi magana na ce, "Na ji. Zancen yafiya kuma zan yi tunani a kai don ni sam maganganunka babu inda suka shiga cikin kaina. Abin da ya riga ya faru ya faru ne sabida biye maka da na yi. Da ka san da haka ranar da na fara sanar maka ina ɗauke da ciki da ba ka wulaƙanta ni ba. Kai ka sani kai ne mutum na farko da nake kulawa, amma hakan bai samu ba. To a yanzu komai ya wuce, don Allah Faruk na ji duk bayananka, please ka ƙyale ni. Batun yafiya kuma zan duba na gani."
Tsaye ya yi yana kallo na yayin da nake zayyano magana daki-daki. A haka ma na bala'in controlling kaina, amma a yanda zuciyata take ingiza ni kawai na zuzzuga masa ashar, amma saboda home training ya sa na haƙura, na aro hankali muke magana a natse. Sannan ban san dalilinsa na zuwa wajena ba, ƙila da cutarwa ya zo, don haka a tsorace nake da shi, don haka ya sa nake bin sa a hankali, don kawai na samu na bar wajen. Jin ya yi shiru ya sa na ɗaga idona na ɗan don na gani. Karaf muka haɗa ido domin kallo na ya tsaya yi kamar wani maye. Ni kuwa na maka masa harara ina jan tsaki ƙasa-ƙasa. Muryarsa na jiyo yana faɗin, "Kin daɗe da sanin ba na ƙaunar a yi mini tsaki. Dan na zo nan neman afuwarki ba yana nufin na zo ki min abin da kika ga dama ba ne. Na zo mu goge rashin fahimtar da muka samu ne a tsakaninmu." Ok, na ce ina juya kai gefe, don wallahi na gaji. Ga time na ta tafiya don mun fi rabin awa ana abu ɗaya, ni kawai so nake na tafi. Faruk ya ce a cikin zuciyarsa, lallai Hafsa ta canza sosai, ko kuma dama halinta ne hakan, maybe a da yanda take ƙaunar shi ya sa take raga mishi, banda a yanzun da take yi mishi magana tamkar za ta rufe shi da duka. Haka ya shanye duka abin da take yi, shi dai burin shi ta yafe masa ko zai samu sauƙi cikin zuciyarsa. Sai da ya ja numfashi kafin ya fara magana ya ce, "Tun bayan wani lokaci da wannan abu ya faru na kasa samun natsuwar zuciya, har kawo ranar da na fara sanin ana iya ɗaukar ciki ba tare da an samu kusanci ba. Ilimin da na samu a kan haka shi ya fara canza tunanina a kanki Hafsa. Hakan kuma ya biyo baya ne bayan auren da na yi da matata Husna. A ranar da na fara kusantar ta na samu bambanci sosai tsakaninta da ke. Ban same ta yadda ya kamata na same ta ba, duba da yanayinta da kuma natsuwarta, amma hakan ashe na ƙarya ne, kura ce ta ari fatar akuya. Domin na zo na fahimci abubuwa da dama game da Husna ta dalilin wayarta, runs girl ce, shahararriya ma kuwa. Na yi da na sanin aurenta ya fi a ƙirga. A lokacin ne na fahimci tabbas na yi gudun gara ne. Ga shi tun da ta fahimci na san ita wace ce ta tsira yi min rashin kunya, hali kala-kala wanda ban san ta da su ba ta tsiro da su. Ban isa da ita ba, da na ce kulu za ta ce cas. Lamarinta ya dame ni. Ni da gidana ne amma har fargabar komawa nake. Don haka dole Aliyu na samu na roƙi gafararsa muka shirya. Shi ya bani shawara akan na neme ki Hafsa mu daidaita, tunda kina so na, ƙila Allah ya sa ki yafe mini mu yi aure. Dan I'm very sure ina son ki sosai." Cikin ƙanƙanin lokaci ya tafi tunanin yadda abin ya faru. A lokacin da zuciya ta ja ni akan Hafsa ƙarya kawai take yi mini, ba ta taɓa having affairs ba. Hakan ya sa na shirya yi mata ƙarya domin na tabbatar da gaskiya, sannan ga sha'awarta da ke azalzalar zuciyata. Hakan ya sa wata rana na je har Kaduna wajenta domin ba zan iya jira sai ta dawo makaranta ba kafin na samu cikar burina ba. Dalilin da ya sa na shirya mata ƙarya kenan. To masu saurare, bari mu dakata a nan.